Zukatanku da ayyukanku. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Da ya ce muna wa an Abi Huraira, shine Abdurrahman dan Sakhar, Allah ya ƙara yarda da shi. Wannan shine suna na shi Abu Huraira. Abdurrahman ibn Sakhrin sunan shi kenan. Abu Huraira kunya ce tashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi. Kasantuwar kyanwa da yake da ita, kuma duk inda yake zuwa yana zuwa da ita, yana fita da ita har waje, har majalisar majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa da musashi. So da dama yana fita da ita waje. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami shi Abu Huraira, ya mai alkunya da cewa Abu Huraira. Suna ne Abdurrahman, shi a sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raɗa mai bayan ya musulunta. Sunan baban shi Sakhar. Wannan shine ita ce magana mafi inganci da kuma shahara. Akwai faɗar akasin haka, amma dai cewa abin nan Abdurrahman shine sunan, to shine abin da yafi inganci kuma yafi shahara. Abdurrahman dan Sakhar, Abu Huraira kenan, abin nan Ad-Dausi kuma Al-Yamani, yana cikin kabilar Dausi, mutumin Yemen ne. Mutumin Yemen ne. Allah ya ƙara yarda da shi. Kamar yadda muka ji tun karatun Arba'unan Nawawi, wannan shi profesan hadisi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi har da hadisan manzon Allah to shine number one. In ya ɗaga hannu babu mai ɗagawa. Allah ya ƙara yarda da shi. Ya musulunta bayan hijira da shekaru 7. Ya musulunta da shekaru 7. Don haka ya zauna da manzon Allah tsawon shekaru 3. Duk waɗannan hadisai da ya tara shekaru 3 ya da manzon Allah, a shekara ta 4 sai manzon Allah ya rasu. Amma tare da haka nan gashi ya tara hadisai masu ɗimbin yawa saboda yadda ya lazimci ma'aikin Allah da majalisin karantarwa annabi. Da wuya a wayi gari bai zo majalisin karatu ba. Kuma an ka zo kusan kowa na wacewa ya bashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ya samu wannan hadisai da dama saboda yadda ya lazimci manzon Allah sosai. Na biyu, addu'a da manzon Allah ya yi mishi. Wata rana ya ma manzon Allah koke cewa da yawan abin da yake ji wuri ne na hadisai yana mantawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya cire ƙyallen da ya aza ga kai ne ya aje ƙasa, ya shimfiɗa ƙasa, sai annabi ya kwaso ga iska ya zuba, ya kwaso ya zuba har sau uku. Sai ya ce shi kenan, ya lulluɓe ƙyallen shi. Ya ce tun ranar bai sake mantawa da abin da ya ji wurin manzon Allah. A wata maganar ka ce abin da manzon Allah ya ce bayan an zo an taru a majalisi ne, sai ya ce to duk wanda ya zauna har lokacin da ya tashi to ba zai sake mantuwa da abin da ya ji daga gare shi. Ana nan zaune ana ta abin da ake, wanga lalura ta tada shi, wanga kaza ya kai lokacin da shi na kaza, har kowa ya wace. An kaba daga manzo Allah sai Abu Hurairah. Kaga daga sannan shikenan, tunda annabi ya ce duk wanda ya zauna har sadda ya tashi to ba zai sake mantuwa da abin da ya ce ba. To wannan na daga cikin abin da ya gadar ma Abu Huraira tara hadisai da riƙe su. Shi da kai ne ya faɗa, ya ce kaf cikin sahabbai yana ganin ba wanda ya fi shi hadisai ko ya kai shi in ba Abdullahi dan Amru dan As ba. Ya ce saboda shi rubutawa ya kai, ni ina haddacewa ga kai, ni shi kuma rubutawa yake. Yana da littafi ne musamman inda ya tara maganganun annabi. Kaga abin da aka rubuta bai ɗaya da abin da riƙewa ɗaya an kai. Kwakwalwa tana ha'intar mutum, wata ran zaka so ka zo da abu ba zai zo. Haka Laraba ke karin magana, ma kutiba qarra, duk abin da aka rubuta ya tabbata. In shekara 1000 aka yi ka ɗauko wannan abin, za ka iska gashi nan aje bai tafiya ko ina. Amma har da cewa kai kana iya mantuwa, ka rage ko ka ƙara ko ka kawo shi da ma'ana ce amma ba yadda yake haƙiƙa ne. Ya ce to in ba shi ba, ya ce abin da ya sa ba a samu hadisai daga gare shi ba, shi ya shagaltu ne da ibada. Abdullahi ɗan Amru ɗan As shi ibada yake yi, shi ko Abu Huraira ya shagalta da karantar da mutane. To kaga ba su da karantarwa ta fi yawan ibada, don ibada sakamakon ta gare ka da yake tsaye.
Da ka mutu ka rasu shikenan ibada ta yanke. Shi ko ilimi tafiya yake yi. Yawa shine abin. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi Abu Huraira. A bayan wannan yana cikin sahabbai da suka yi fice da azumin nafila na Litinin, abin nan kai na 13 da 14.